Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A sako dai daga nan birnin Makka, muna Juma'a ta farko cikin watan Al-Muharram, watan sabuwar shekarar addinin Musulunci. Na biyu, muna da azumi wani mai albarka, azumin Ashura. Rana ce wadda addinin Musulunci yana alfahari da wannan rana. Amma abin da yake gaban shugabanni, 27 zaɓe da za a yi nan gaba. To Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ne ya san, shi ya zaɓa tuntuni, ya gama zaɓinsa. Ba yanzu za mu yi ba, mai kun fayakun ya riga ya gama. Babban abin da yake gabanmu shine mu musulmi mu daure mu haɗa kanmu waje ɗaya. Malamai da suke kan kujeru na wa'azi, akwai wanda suke kan kujera ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kujerar malami kujerar manzon Allah ce, amma in ya riƙe hadisi da Alƙur'ani. Idan ya bata kuma ba kujerar manzon Allah ba ce, kujera ce ta ra'ayi da son zuciya ta duniya. Babban abin da yake gabanmu shine babu yadda za a yanzu musulmi shi kaɗai ya yi mulki a Najeriya babu Kirista. Babu yadda za a yi Kirista a Najeriya ya yi mulki shi kaɗai babu musulmi. Dole mu daure mu yi haƙuri da juna. A arewa mutane biyu muka fi sani mashahurai wanda suke neman takarar shugaban ƙasa. Muna da mataimakin shugaban ƙasa na da, Atiku Abubakar, muna da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Su muka sani suna neman takarar shugabancin ƙasa. Amma ban san sauran ba, don ni ban san shika-shikan siyasa ba, na fi sanin shika-shikan addinin Musulunci. Inda wani kuma to wani malamin sai ya fito ya yi magana a kai. Muhimmin abin da za a yi, dukkanin wanda za a ɗauko mana, ko shugaba ko mataimakin shugaban ƙasa, to ya kasance akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninsa da musulmin arewa, kuma akwai alkawari tsakaninsa da arewacin Najeriya. Ba da ka za a yi siyasar ba, ko a hoto ko a talabijin ko a radiyo, a'a, za a yi siyasar ne a rubuce da alkawari tsakani. Duk in Allah ya baka, da me da me za ka yi, me za ka yi, me za ka yi, me ba za ka yi ba. Wannan shine abin da za mu sa a gaba, mu tattaro hankalin 'yan uwanmu da suke ƙasashen Inyamurai da Yarbawa da sauran ƙabilu, mu tabbatar musu da sun zauna lafiya da abokan zama kamar yadda suke zaman lafiya 'yan uwansu a nan jihohin arewa. Dukkanin wanda za mu zama tare da shi wanda ba musulmi ba, Ibo ko Bayarbe ko wani ƙabila, to lallai ya kasance akwai alkawarin zaman lafiya da mutunta juna da ganin girman 'yan uwanmu da suke jihohinsu a zaune. Kuma Allah shi ya san wanda zai baiwa. Baɗi yanzu ba mu san halin da Najeriya take ciki ba game da shugabanci. Allah ya tsare mana lafiya da imani da addini da mutunci. Allah ya sa wannan shekara da muka shiga ta zama mai alkhairi, mai albarka. Allah ya tsare mana mutunci da imani. ‘Ya'yanmu Allah ya musu albarka, Allah ya shirye su. ‘Yan shaye-shaye Allah ya raba su da shaye-shayen. ‘Yan fashin daji Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sanyaya zuciyarsu, Allah ya dawo da hankalinsu cikin al'umma saboda alfarma Alƙur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.